Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani babban baƙo wanda yake a nan garin Maraɗi a Jamhuriyar Nijar, wanda ake kira da Alhaji Umar Lawal Gago, wanda yake a nan cikin Maraɗi a Jamhuriyar Nijar, wanda kuma ƙwararre ne wajen faɗi tashi na gudanar da harkoki wanda ya shafi al'umma, musamman a wannan jamhuriya. A ranka ya daɗe, masu kallon mu suna ma barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, alhamdulillah, masha Allahu.
To, a farko mun so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka kaɗan kafin mu tsunduma cikin shirin, ranka ya daɗe.
Na gode. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina matuƙar godiya da kuka kawo mana ziyara zancen tarihi na.
Na'am.
To, tarihi na ni dai lalle a nan Maraɗi aka haife ni.
Na'am.
Ana ce da unguwa Karce Bagalam.
Na'am.
Kenan lalle farkon tashi na a haƙiƙa, ni sai in ce ga mahaifana, ina jin da ni da wana ne.
Masha Allah.
To, shi kuma wana aƙalla ba a ƙasar ba lalle ya kai kusan in ce shekara 50 da mutuwa.
Masha Allah. 50.
Sai ni kaɗai.
Allahu akbar.
To, ni ɗin nan haƙiƙa cikin ƙannaina da magadayaina gaba ɗayanmu, haƙiƙa ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Domin haƙiƙa, Allah ya raya ni kuma da yayyena da duk ƙannena gabaki ɗaya, wasu sun tahi, wasu suna nan. Yawancinsu dai sai in ce sun tahi. Sannan da kuma abokanaina yawancinsu Allah ya amshi ransu.
Allahu akbar.
To, sai dai sai in ce ni kaɗai.
Na'am.
To, sai dai abin da ba a rasa ba.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
Sannan, tun da Allah ya sa na tasa, akwai abokina ɗan uwana ana ce da shi Marigayi Alhaji Gambo.
Na'am.
Wannan shi ne, tun muna yara an kai mu mun yi karatu a Malumfashi na Muhammadiyya.
Na'am. Na'am.
Ba mu yi boko ba ko guda.
Na'am. Alhamdulillah. Masha Allah.
To, kenan Allah da ikon shi, ni dai gaskiya tun da Allah ya tashe ni har Malumfashin da muka je Allah bai sa ko bara mun yi ba.
Na'am. Allahu akbar.
Kenan muna zuwa sai Allah ya gama mu da cewa radda muka hita bara Sai muka faɗa gidan wani mai arziki
Allahu Akbar.
a Malumfashi.
Na'am.
Muka faɗa, sai akwai babbar 'yarsa ba ta da lafiya. Sai aka ce, "Kai yaro, ka iya yi mu wannan rubutu?" Muka ce, "Ƙwarai ko." Ce, "Ina iyawa." To wallahi tun daga wannan duk in na kai rubutu wannan kenan kwanon abinci na daban yake.
A gidan.
A gidan.
Na'am.
Kullum har Allah ya sa na ƙare karatu daga Malumfashi. Sannan muka zo gida. Da muka zo gida kenan muna dai ɗan kasuwanci haka, mu sai ɗan goro cinta, mu zo mu koma ƙauye a ƙwalƙwale, mu ɗauka ga kai mu tai mu talla, mu saida.
Na'am.
Sannan ɗan abin da muka samu mu riƙe. Ba irin yanzu ba.
Ikon Allah. Na'am.
Sannan a lokacin nan babu fa jarin da ya kai na dala ma 40 ko 50.
A lokacin.
A lokacin.
Ikon Allah.
Kenan muna nan muna yi har muka kai muna zuwa kasuwannin ƙauye. Caɗuwa, Gidan Rinji, ina duka dai sai mu je sai mu ɗauki kayayyaki sai mu kai mu saida. To Allah da ikon shi har muka kai muna zuwa, ina zuwa Jibiya. To ina zuwa Jibiya ma can da ina zuwa mabusa nake sauwa, ina yawo ina talla.
Mabusa ta busa.
Mabusa ta yara.
Ikon Allah.
Ana nan, ana nan har na kai ga sau kuma goro dai daga can. To akwai wata hajiya kakanmu da ta ma tsaya mani, ana ɗan banni goron. Kai muna nan ina nan har dai Allah ya sa muka zo muna zuwa Kano. Kano muna zuwa kuma a lokacin shi ma dai muna dai sau 'yan kayayyaki haka.
Na'am.
Mu kawo mu saida. Har muka kai mu ne zuwa Yamai, mu ne har zuwa Cotonou, mu ne har zuwa Lome. To kenan cikin ikon Allah sai ya kasance Allah ya sa muka dai san ko'ina.
Ikon Allah.
To muka ci gaba da harkoki. Shine ni tun da na tasa dama ban san wani wuri ba banda Najeriya.
Ikon Allah.
Cikin ikon Allah kenan nan ne muka san komi, muka ci gaba da 'yan harkokinmu, mu je mu sayo 'yan kayayyaki, mu zo mu kawo mu saida, mu zo mu sannan mu koma.
Na'am.
To haka dai muka yi ta faman wannan.
Na'am.
To yanzu kuma da Allah ya kawo mu, Allah ya kawo mu wani zamani mai wahala, wanda cewa Allah da ikon shi dai, ni dai kam na rumtse idanu ban ga kyan makamta ba.
Ikon Allah.
Dalili, can na tabbatar da a lokacin da muka yi babu yawa.
Na'am.
Ba yawa. Kenan ko ya ka kawo abu ka iya saida. To yanzu kau fi sabilillahi abu ne wanda yake to wallahi ba ka iya sanin gaibu sai dai Allah.
Gaskiya ne.
Ƙaƙa za a yi, yaya za a yi, Allah shi ya sani.
Ikon Allah.
A yanzu dai to wallahi ni duniya tana bani tsoro.
Gaskiya ne.
Menene tsoro? Na farko, da ka ga daga nan idan za ka tafi har Cotonou, har Lome, idan sai ƙarfe 12 ma muke tashi, amma ba za ka taɓa gamuwa da wani ko a ce wani mai iya wani tsare kai wani abu, babu.
Na'am. Ba wata barazana.
Babu wata barazana ko guda.
Ikon Allah.
To kenan yanzu Allah ya kawo mu cewa kai da kanka nan da Jibiya, nan da Jibiya ba ka iya cewa ka wuce ƙarfe 9 ko 10 ka taho.
Baka taho ba, gaskiya ne.
To don haka ai abin akwai ban tsoro cikin lamarin.
Ikon Allah.
Kuma Allah ya kawo mu lokaci mai yawa mai wahala.
Gaskiya ne.
To kuma duniya ta cika ta bace.
Gaskiya ne.
Ta cika ta bace. Me za a yi, ƙaƙa za a yi, Allah shi ya bar ma kai ne sani. To saboda haka ga halin yanzu gaskiya.
Akwai tsoro cikin wannan lamarin na yanzu.
Gaskiya ne.
Saboda duk abinka, abin ya wuce saninka. Duk abin da kake hasashe to ya wuce saninka ko waye kai.
Gaskiya ne.
To don haka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba mu san yadda za a yi gobe ba. Sai Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Umar Lawal Gago, wanda shine ke fashin baki musamman ga lamarin rayuwa, musamman yadda muka ji irin tarihin rayuwar shi, wanda kuma duk mai hankali wannan shine da na gaba ake gane zurfin ruwa, wanda kuma wannan al'amari da ya rutso duk mai hankali ya san cewa idan za ka zama wane sai ka taka wasu wato halaye ko kuma ka taka wasu muƙamai ko wasu abubuwa wa'anda za su kai ka gaci kafin ka zama wani, wanda matasanmu da dama sukan hankalta da cewa yanzu yanzu sha yanzu magani yanzu. To a ranka ya daɗe, a gurguje kafin mu zo ƙarshen wannan shiri, mu so ka yi kira musamman ga al'ummar ƙasar Afirka da kuma 'yan Najeriya, musamman kuma da 'yan jamhuriyar Nijar, a lamarin da ake ciki na wannan rayuwa.
Wannan gaskiya ne.
Na'am.
Hakika. To lalle duk mai hankali, duk mai tunani, to sai in ce akwai ƙurewar tunani, akwai ƙurewar hankalta. Duk abin da ka sani ya riga ya ƙure mutane. Amma ni abin da nake tunani da kuma abin da zan kira ga yara matasa, kan ɗiya mata, kan maza, kan duk wanda Allah ya sa yana raye a duniya, to ya tabbatar da cewa wannan lamari, wannan irin rayuwa, wallahi wallahi banda a koma ga Allah ban ga wani abin da ya rage ba.
Gaskiya ne.
Dan lalle mu ko da muka taso dama abin da aka sanasar da mu, lalle duk wani abu wanda yake na asha ko wanda bai kamata ba mu kiyaye shi.
Gaskiya ne.
Mun yi kau mun ga haka ne. To amma yanzu Allah ya kawo mu zamani wanda cewa muna dai ta ba da magana, muna faɗakarwa, muna
Haske ya billo ana da Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Masu kallon mu, sunana Misbahu Abubakar, ni ne manajan Hausa Bakwai TV na tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin mai albarka, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.
Hausa Bakwai TV, tashar zamanin mu ta haska.
Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda suke da nishaɗantarwa da wato wa'azantarwa, musamman a ɓangaren tarayyar Najeriya, waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Ku kasance da wannan gidan talabijin mai albarka na Hausa Bakwai TV. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
Haske ya billo ana da Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi.
Shi yasa kira na ga dukkan cewa jama'a ta duniya kaf baki ɗaya, ba wani kowa ne, wallahi a koma ga Allah.
Gaskiya ne.
Ban ga wata makomanmu ba banda a koma ga Allah. Inda ni a gani na duk wani abin da tunanin da ka sani, duk wani menene, to wallahi ya ƙure.
Gaskiya ne.
Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To duba da yadda lamuran ƙasashe musamman na Afirka kamar Najeriya, musamman wasu ibtila'i da ke faruwa a jihar Jos Plateau, wanda ɗimbin al'ummar musulmi aka samu nakasawa wajen sakamakon wato tsakanin 'yan wato musulmi da kuma 'yan kiristan.
Da suke samun hamayya a cikin wannan jiha, da kuma irin tashin hankali da ake samu na 'yan Boko Haram a ɓangaren wato Kamaru da Chad da kuma yankin wato Maiduguri. Idan aka dawo ɓangaren Katsina, akwai masu garkuwa da mutane domin kuɗin fansa, abin da ya yi wannan jamhuriya ta Nijar. Wane irin kira za ka yi musamman ga al'umma game da irin waɗannan abubuwa?
To, ai kiran duk da za ni na faɗe shi, kuma na ce ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gaskiya ne.
Ita in aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ta kumshi komai.
Gaskiya ne.
To don haka a matsayinmu na cewa duka mu da Allah ya raya, to kiran duk da zani ga kowa da kowa, ai duk wanda ka sani kan a ce musulmi kan Kirista, duka bayu ne na Allah wanda Allah ya halitta.
Gaskiya ne.
Kenan duka ɗaya miki.
Gaskiya ne.
Kenan duk abin da za mu yi, kowa za a yi kira dai bakin abin da za a yi ya ce dai a'a, a koma ga Allah.
Gaskiya ne.
Shi dai nike ganin shi ne.
To mun gode Alhaji Umar Lawal Gago wanda yake a garin Maradi a jamhuriyar Nijar. Mun gode ƙwarai da wannan gudunmuwa. To me za ka ce da tashar Hausa Bakwai TV da ta kawo maka ziyara a jamhuriyar Nijar?
To, ai sai in ce duk mutumin da duk da kuɗin da kuma menene ko kuma wane ne, duk abin da ya ziyarce ka, ai dole ka tsaya ka saurarai kuma ka yi godiya ga ya zowar shi da yadda Allah ya kawo shi, ka mai fatan cewa in Allah ya sa ya tashi tafiya, Allah ya maida shi cikin iyalin shi lafiya.
Gaskiya ne.
Yadda ya ziyarce mu, Allah ya sa ya koma gidan shi lafiya da masaukin shi da kuma duk inda za ya. Tunda ai zamani ne wanda yake na lokaci da Allah ya kawo mu, wanda cewa dole sai da ire-iren waɗannan abubuwan, saboda idan ba waɗannan abubuwan wani bai san komi ma daga ciki ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
To wanda kuma yake ko yana cikin wani can cikin abin nan daji ko wani menene, ina fatan Ubangiji Allah shi ba shi ikon gano gaskiya gaskiya ce.
Amin.
Kuma ita gaskiya ka san guda ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Ba za a taɓa cewa ba gaskiyarka ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare.
Haka.
Don haka kau iyakan magana dai gaskiya. To Ubangiji Allah shi ba mu dacewa, Allah ya sa mu albarka.
Amin.
Damunan nan da muka fuskanta, Ubangiji Allah ya sa mata albarka. Ubangiji Allah ya shirye mu, ya shirya mana zuri'anmu, ya ba mu ikon gano gaskiya da gaskiya, ya taimaki shugabanninmu, Allah ya taimake su da cewa adalci wanda za su ganin cewa dan in ka ce Najeriya da Nijar, in ka ji an ce Najeriya da Nijar, gaba ɗaya duk ɗaya ne.
Gaskiya ne.
To muna fatan Ubangiji Allah ya ba su ikon tallafa mu da tausaya mana da kuma cewa lalle su gane haka nan ne, babu wani abu sai dai wanda Allah duk ya ba shugabanci, Allah shi ba shi ikon, Allah ya ba shi ikon adalci ga wanda Allah ya sa ya yi jagoranta da jagorancin da Allah ya ba shi, ya damƙa ragama duk lahirin jiha da ƙasarka da komi, Allah ya damƙa jagorancinsu ga hannunka.
Amin.
Allah shi baka ikon riƙawa, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a da rabo, Allah shi aza mu kan daidai, Allah shi rufe asirinmu duniya wa lahira. Allah ka tabbatar mu da dukkan alhairanka.
Amin. Mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla.
To jama'a, duka-duka a nan za mu jalin zamun shirin, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin babban baƙonmu Alhaji Umar Lawal a Gago wanda yake a nan jamhuriyar Nijar a garin Maradi, wanda shine ya ba mu gudunmuwa a wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To masu kallon mu, a madadin abokan aiki na da kuma dukkanin wanda ya sada mu gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Masha Allah.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin.
Gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan